ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 1 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda biyu da biyu miladiya, domin fara karatu. Wannan ni'ima ce ta Ubangiji ta yadda ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin, muka bi surorin Qur'ani daki daki har ya zuwa ga minal jinnati wan nas cikin shekaru 8. Muna yi masa godiya bisa ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falala ta sa abin da duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko ƙarancin ilimi ko bincike, fatan mu Allah shi ya fi mana. Abinda kuma wato ainihin za mu fuskanta, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke a kai na karantarwa ɗin ko na tsarin tafsiri ɗin, wato tsarin at-tafsir bil ma'thur bil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin Alqur'ani. Kowace aya za mu yi ƙoƙari a iyakacin ɗan ƙaramin sanin mu, menene dangantakarta da sauran ayoyi na Alqur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko faɗakarwa dangane da hukunce-hukunce na fikihu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin Alqur'ani mai girma, to gurgudan hali hakan zai gudana da izinin Ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Mai Allah ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lafazin a'udhu asalinsa a'udhu.
Allahu akbar.
A'udhu wato kenan an sami alhamza, alhamza ta daure ainun, to da wawun ta zo bayan ta tunda na cikin huruful illa ba ta da ƙarfin ɗaukar damma, musamman a cikin damma akwai thiqal, sai aka ɗauke wannan damma aka mai da ta kan ainun, sai ya kasance wawun ɗin ta zanto an jata, sai zanto a'udhu daga aza ya'udu auzan ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan, daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin kangararre, kowane irin mai mummunan hali, sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum ma yaftarun. Da haka lafazin shaitan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iyaka ya zanto cewa shaidancin sa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya ko wani shaidanci, wata ta ko wata shaidanci. Allah tsare mu da shaidanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne, korarre daga rahamar Ubangiji. Sannan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi aljar wal majrur ne, da haka sai suke cewa duk inda aka samu jar wal majrur ko aka samu zarf baya da ƙarfi, sai an samu abin da yake da ta'alluqi da shi. To wajen me yake ta'alluqi da shi suka sha bamban, waɗansu su kaddara masa ismi, waɗansu su kaddara masa fi'ili, amma dai abin da ya fi rinjaye shine a kaddara masa fi'ili. Fi'ili din kuma ya zanto yana da munasaba da abin da ake yi, wato bismillahi aqra'u. An fahimta ko? Tunda karatu ne zaka yi, wato da ina neman agaji da sunan Allah, ina neman taimako da gudunmawar sunan Allah wajen yin karatuna.
Domin da taimakonsa ne da agajinsa ne zan karanta daidai, kuma da gamdakatar ɗinsa ne zan karanta ɗin in samu lada. Wannan shine abin da bismillah ta kunsa. To ita bismillah an tattauna akan ta. Shin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai? Tunda malamai sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyin ta guda bakwai. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki? Waɗansu malaman suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin cikon aya ta bakwai. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman suka ce ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul Fatiha, ita dai wata jimla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da suratul Tauba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cikin sunan Abu Dawud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa da bismillah. Ma'ana in ana saukar masa ayoyi na Alkur'ani, daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare, za a shiga sabon sura. Lokacin da duk ya ji bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne. Shine abin da yake bambancewa da shi, don in ba da haka ba baya bambancewa tsakanin farkon sura da kuma wato ainihin ƙarshen ta. To wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin Alkur'ani mai girma, a ciki har da suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Tauba. Matsala ce da ta saɓani tsakanin malamai. Bismillahir rahmanir rahim, lafazin ar-rahman ar-rahim lafazza ne guda biyu da suka ƙunshi rahamar Ubangiji ta'ala. To amma malamai sun sha bamban wajen ma'anarsu. Waɗansu suka ce da ar-rahman da ar-rahim duk ma'anarsu ɗaya. Ar-rahman yana nufin mai rahama, ar-rahim shi ma mai rahama, sai zanto tawkilu lirrahman, kamar ba wata sabuwar ma'ana ya kawo ba, yana ƙarfafa lafazin Rahman da shi lafazin ar-rahim. Waɗansu malamai suka ce Rahman yana da alaka da rahamar duniya, rahim yana da alaka da rahamar lahira. Dan haka ne ma abin da ya shafi lahira sai Allah ce wa kana bil mu'minina, bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana, saboda Rahman rahmaniyatuhu shamilatun li jami'i ibadihi fid dunya, lakin rahmatuhu al-kamilatu fir rahim takhussu ibadahu al-mu'minina fil akhirah. To amma wannan zance ne mai rauni ƙwarai da gaske. Lafazi na uku shine, ko magana ta uku ita ce maganar da ke nuna cewa lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din shi a karan kansa, amma lafazin ar-rahim yana nufin sadar da rahamar tasa zuwa ga bayi, sawa'un waɗannan bayin mummune ne, kafirai ne, kowanne da rahamar Allah tana shafa su. Don haka ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufun. Kaga bin nas, kaga annas kafirai da mummune duk sun shiga, kuma ya kawo rahim. An gane ku, inna Allaha bin nas la ra'ufur rahim. Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa ala al ardi illa bi idnihi inna Allaha bin nasi. Nan ma annas ya shafi mummune da kafirai gaba ɗaya, amma a can wajen mummune kuma an keɓance aka ce innahu bihim ra'ufur rahim wajen laqad taba Allahu ala nabi. Almuhim ne lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din, da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta Rahman ala wazni fa'alan, wanda ya dullu ala al-kasrati wal imtila. Idan an ce jaw'an ay allazi imtala'a ju'an, atishan allazi balaga bihi al-atsh ghayatahu, jaw'an, atishan, ghadban yana nuna cikar abu da batsewarsa. To haka Rahman yana nuna faɗin rahamar, da haka ce wasa rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakat wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Da haka mala'iku ma suka jinjina masa, suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Da haka dai ar-rahman siffantuwar Allah da rahama ɗin kenan, ar-rahim sadar da rahamar zuwa ga bayi gaba ɗaya. Da haka sai ke amfani da waɗannan lafuzza guda biyu, ar-rahman da ar-rahim. Idan an haɗa gaba ɗaya sai a ce basmala. Saboda me aka ce mata basmala? Shin idan na ce wani ya karanta basmala, me nake nufi?
Ina nufin ya ce bismillahi kadai, ko ina nufin ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Me nake nufi, na farko ko na biyu?
Na biyu, Bismillahir rahmanir rahim.
A ka'idar larabci, da abin da aka gina shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai. Basmala kamar hauqala, kaga daga la haula wala quwwata. Hauqala, kaga haudin daga la haula, qa din daga me? Quwwa, wala quwwa, kaga an ciro daga kalmomi guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah, lafzul jalala, amma baya shafar ar-rahmanir rahim illa da dalili, sai mutum ya dogon tawili ko fasara. An fahimta ko? Insha Allah ce.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala, rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashukuru akwai bambanci tsakaninsu. Wani yakan tsara wani ma'ana a cikinsu ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya ɗora maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala, kare tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa din. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a ciki. A cikin al'amarin Ubangiji ta'ala babu sharri. Idan ya baka dukiya ba sharri bace, in ya haɗa ka da talauci ba sharri ba ne ba. Kila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauci, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ku? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake ciki. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko mai jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ku? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in yayi maka ni'ima kaɗai. Dan idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai dai ka ce alhamdu. An fahimta ku? Ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi almusiba, ba a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancantarsa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kaɗai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Ciki wanne yafi wani faɗin ma'ana ke? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli ta nan fuskar wannan ya fi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli ta nan ɓangaren wannan ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne fi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da mai gabbai. Ta fuskar abin da, ta fuskar godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan, ko kuma har dan jarraba? Wanne ya fi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdu ya fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wancan alhamdu ya fi faɗin ma'ana, mun ɗauki wannan ashukuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai muga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kunsa ba, dan saboda me?
Shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantarsa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi ta mai a cikin Alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe wadansu surori da ita, sai ya kasance lahul hamdu fil ula wal akhirah. Shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yaba masa a farko, shi ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'ila al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen suratul Zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai ya dunkule ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabb yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayansa din ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittan bayansa, shi kadai ya halicce su. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Waladu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahum minhum min dhahir wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-'aliyyul kabir. Sannan kuma shine wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canja yanayi, duk wannan tadbir ke shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da ke faruwa da sama ko abin da ke faruwa a ƙasa ba, ko abin da ke faruwa cikin dare ko abin da ke faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Malik yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su kira'a guda biyu ta tabbata, ko ce kira'a ce mutawatir. Imam Shatibi ce wa maliki yawmiddin rawihi nasir, wato da Imam al-Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi su ne suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyatul qurra suka ce maliki yawmiddin bi hazf al-alif. Wato mamallakin ranar sakamako, domin addin ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito asar daga Ma'amar, wato addin nufin aljaza, har ya ƙara cewa kama tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako. In kai kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in kai mummunan aiki a yanka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da mafu'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abin da wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sa sai Allah, haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Shi yasa kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin batattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim su ne yahudu, ad-dallin kuma su ne nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Krista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma yahudu. To dan me suka sami siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne? Su yahudu abin da yasa Ubangiji ta'ala ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sanin su. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita. Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-Taura da Injila a wurin su. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil.
Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Da kaga shi sun san gaskiya suka bijire mata, sai ya kasance Allah ya yi fushi da su. Su kuma Kirista ko Nasara, su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci. Su ba sa aiki da ilimi, dan jahilci ne, dan daga ganin yadda aqidar take, a ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda, in ban da jahilci za ka yi da wannan? Kai ka san cewa babu yadda za a yi ko wajen rubutawa figa ɗin ɗaya ba ta ɗaya da ta uku. To kuma haka wajen lissafi ɗaya, biyu, uku, wannan kuma ɗaya kaɗai, amma kuma duk dai abu ɗaya ne. Ya za a yi wata ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aƙida?
Jahilci.
To saboda haka jahilcin da ke cikin aƙidar nasaranci shi sa aka samu suna batattu. A rashin aiki da ilimi da ke cikin aƙidar yahudanci shi sa aka yi fushi da su. To shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani rabo na siffar yahudanci ta tarji. Haka dukkan mutumin da yake aiki da jahilci a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sawa'un mace ne ko namiji, ya zaɓarwa kansa zama cikin jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ya ji yaya ake addini, yana addini da ka bai san yadda ake ba, to yana da wata sifa ko rabo na siffar Kirista, ko shakka ba. Gwargwadon faɗin jahilcinka, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da kiristanci, gwargwadon ilimi da kuma baka aiki da shi, gwargwadon yadda kake kusanci da yahudanci. To kuma manzon Allah ya faɗakar da mu, ya ce lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu. Shi yasa kuma aka karantar da mu suratul Fatiha, kullum muke roƙon Allah dan kar mu faɗa cikin su. A nan ba wai ana maganar bai hude ba ne a matsayinsa na bai hude, saboda mummunan siffarsa ta ilimi baya aiki da shi. Ba wai ana magana ba ne Kirista a matsayinsa na Kirista, a'a, saboda mummunan siffarsa ta jahilci, aiki ba tare da ilimi ba. To dukkan wanda ya zaɓarwa kansa ɗaya daga cikin wannan, to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa. Allah ya tsare. Shi yasa sai muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dhalin, ba ko bata. To kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu An-Nisa da Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato wannan ayar na mutane guda huɗu, annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima. To kullum kana roƙon Allah, kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar. Kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan. Annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun. Shi yasa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda huɗu da Allah ya bayyana su. Wannan a taƙaice shine bayanin suratul Fatiha ta fuskar kalmomin da ta kunsa. A nan gurin malai yake cewa an yi saɓani, marwaita sun yi saɓani fi kauni suratul Fatiha Makkiya, bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbabin mukhtalifa. Shin suratul Fatiha Makkiya ce ko kuma a'a Makkiya ce madaniya ce nan take? Malamai sun yi saɓani. Waɗanda suke ganin Makkiya ce suka ce saboda dalilai da yawa, kaɗan daga cikinsu ga guda biyu. Dalili na farko, an shar'anta sallah a daren Isra'i. Manzan Allah kuma ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an. To kuma Isra'i da Mi'raji an yi shi ne lokacin manzan Allah na Makka kafin hijira zuwa Madina. A nan aka shar'anta sallah, kuma aka nuna sallah ɗin nan ba ta yiwa sai da me? Sai da Fatiha. To kaga ashe a lokacin akwai Fatiha, domin da ba Fatiha ina batun cewa babu sallah sai da Fatiha. Ɗaya kenan. Dalili na biyu suka ce Allah ya goranta wa manzansa don tunatar da shi ni'imarsa cewa walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karatun su, ake yawan maimaita karatun su, sura ɗaya mai aya bakwai, wal qur'an al-azim, mun baka qur'ani mai girma. Wannan sab'ul masani, suratul Fatiha ita ce sab'ul masani.
To kuma wannan ayar da take cewa an baka suratul Fatiha, aya ta cikin ayoyin suratul Hijri, wanda suratul Hijr kuma sura ce Makkiya gaba ɗayanta, wanda wannan ya nuna an saukar da Fatiha har kafin a zo a ce da shi walaqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim, da waɗansu dalilai masu yawa, amma na tabbatar wannan sun fito fili. Amma waɗanda suke cewa a'a, suratul Fatiha tana daga cikin surorin Madina, hadisi suka dogara da shi da Abdullahi dan Abbas zai rawaito daga manzon Allah, yana cikin Sahih Muslim. Manzon Allah na zaune wata rana a cikin Madina, sai aka ji wani irin ƙara kamar an buɗe ƙofa. Sai manzon Allah ya ce da sahabbai, yau wata ƙofa aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Ga wani mala'ika nan ya sauka, kafin yau bai taɓa sauka sararin duniya ba. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana maka bishara da haske guda biyu, an baka haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka babu wani annabi da aka baiwa shi. Menene hasken guda biyu? Sune suratul Fatiha wa khawatim suratul Baqara, wato suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, shine amana rasulu zuwa fansurna ala qawmil kafirin. Sune haske guda biyu da aka bashi. Bayan da za a yi ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata buƙata face sai Allah ce an baka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah ce kad fa'al. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, qad fa'al. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, qad fa'al. Wa kaza wa kaza, qad fa'altu. Har zuwa ƙarshe, fa suna da kamar kafirin, Allah zai ce kad fa'al. Kaga wannan na nuna an saukar da Fatiha a ina? A Madina ke. To amma babu matsala a nan gurin, wannan bai ci karo da wancan, domin akwai cikin surori waɗanda aka maimaita saukar da su, an saukar da su a abin nan a Makka, sannan kuma aka sake saukar da su a Madina. Sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce, ba wai kawai shaci fata za mu yi ba. Ba wai zan yi in zauna in yi shiru in yi tunani in ce sura kaza so biyu ta sauka, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. A dole sai ina da nasi. Kaga nan gurin mun tabbatar ta hanyar nasi suratul Fatiha yar Makka ce, sannan mun tabbatar ta wani hanyar wannan hadisi riwayar Muslim daga Abdullahi da Abbas cewa kuma suratul Fatiha yar Madina ce. Sai wannan ya nuna an saukar da ita sau nawa? Sau biyu. An saukar da ita a Makka, an sake saukar da ita kuma a Madina. Wa hiya sab'u ayatin bil ijma', tana kunshe da ayoyi guda bakwai. Lakin man lam ya'udd al basmala aya, sirata ila alaihim aya, wa ghayr al maghdubi ila ad-dallin ayatun ukhra. Wato duk malamai sun yi da ayoyin ta guda bakwai. To amma kamar yadda na faɗa da waɗansu malamai suna ƙirga basmala cewa aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha. Sun dogara ga hadisin wato Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo za ta yi karatu ta ce ga yadda manzo Allah ke yin karatu, ta karanta Bismillahir rahmanir rahim, ta kuma karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wato sai wannan ya nuna a lissafin ta basmala aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, har ta ci gaba zuwa ƙarshe. Ta ce kuma wannan shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanda suke ganin basmala ba aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha ba, wato wata aya ce ko jumla ce mai zaman kanta da ake buɗe sura da ita, suka ce ai muna da hadisin Muslim wanda ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, wanda hadisi ne kudusi, Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Abin da yake nufi da sallah a nan ana nufin suratul Fatiha. Yace idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamadani abdi. Wa idza qala ar-rahman ar-rahim, qala athna alayya abdi. Wa idza qala malik yawmiddin, qala majjadani abdi. إذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي. وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين إلى آخره يقول هذا هؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل. Mahallin shahid cikin hadisin da ya ce na raba Fatiha ko sallah, wanda ana nufin Fatiha din, gida biyu tsakanina da bawa, sai ya fara daga ina? Alhamdu. Yace idan bawa ya ce alhamdulillah, bai ce idza qala al-abdu bismillah, kaga kenan fata da tana ciki da Allah ya lissafa. An bayyana matsala ce ta saɓani tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. To amma kira'o'i da ake da su guda bakwai, akwai qurra'u da suke ƙirga basmala aya ta cikin ayoyin Alqur'ani, akwai wanda ba sa ƙirga ta. Wato kamar wato kuma idan an samu kira'a guda biyu suka ce alqira'atani kar riwayatayn. In ka samu kira'a, wata kira'a an karanta Qur'ani da kaza, wata kira'a an ce kaza, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum, wata suka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Baka karanta wannan, baka karanta wannan, kowace gaskiya ce, kullu min indillah. Illa iyaka alqira'atani kar riwayatayn, yadda hadisi in riwaya ta zo guda biyu kowace zaka yi aiki da ita, to haka in kira'a ta zo guda biyu kowace zaka yi aiki da ita fuskar ma'ana. An fahimta ko? Saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kenan. Malai ce man adda aya fa kulluhu indahu ayatun wahida, wato wanda suka ƙirga.
Zuwa ga maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ce. Wanda ku suka ce basmala ba ta cikin suratul Fatiha, kaga kenan siratal ladzina an'amta alaihim. Walaha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa. Da farko al-Fatiha, liftitah al-kitabi biha, da an buɗe littafi da ita. Na biyu wa Ummul Qur'an, ana kiranta Ummul Qur'an li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumihi, dan ta ƙunshi dukkan ma'anonin al-Qur'ani. Na uku suratul Hamdi, ana kiranta suratul Hamdi. Na huɗu suratul Salati. Na biyar ana kiranta as-sab'ul masani. Na bakwai ana kiranta ar-ruqya. Na takwas ana kiranta an-nur. Na bakwai kenan. Na bakwai ana kiranta an-nur. Na takwas addu'a. Na tara al-munaja lima fi zalika min al-munasabat. Dukan waɗannan sunaye da malam ya ambata guda takwas ko tara, wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya mata wannan suna. Menene akwai sababba, akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna. Imam Suyuti cikin littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an ya kawo sunaye na suratul Fatiha sama da suna 20 daban-daban. Amma al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na tafsiri ya ce gaba ɗaya abin da su ya kawo guda uku ne suke da hujja karara daga cikin nassin hadisi, sauran sai dai a yi istinbati. Wannan mun yadda suna ne, Ummul Qur'an suna ne, saboda hadisin Ubada ibn Samit, la salatu liman lam yaqra fiha bi Ummul Qur'an. Ha kuma hadisin Abu Hurairah ke cikin Muslim, wancan na Ubada ibn Samit na cikin Bukhari da Muslim, wancan na cikin Muslim kanan. Ha kuma Fatihatul Kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah. An fahimta ko? As-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani, wannan shi ma na cikin Sahih Bukhari. An fahimta ko? Ko ka ce mata Ummul Qur'an dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata Ummul Kitab dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata sab'ul masani dan ya tabbata cikin hadisi, ha kuma Fatihatul Kitab ma ya tabbata cikin hadisi. Yace guda hudun nan su suka tabbata cikin hadisi. An fahimta ko? Illa iyaka ya ce musu uku, ya ce domin Ummul Kitab da Ummul Qur'an duk abu ne, domin Alqur'an huwal kitab wal kitab huwal Qur'an. Ko ba haka ba? In mun bu kalmomin gwari gwari guda huɗu kenan, in ko mun dunkule waɗancan guda biyu ya zama guda nawa kenan? Ya zama guda uku. Yace su kaɗai suka tabbata cikin nassin hadisi. Amma arruqya, dan me za a sa mata suna arruqya? Wanda suka sa mata suna arruqya, wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mutanen nan da suka je cikin sabon manzo Allah suka sauka a wani gari ba a ba su masauki ba, shugaban garin maciji ko kunama ta harbe shi, aka zo aka nemi magani wajen su, sai ɗaya daga cikin su je karanta masa suratul Fatiha, da ya karanta masa kuma ya samu sauƙi. Daga ƙarshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su, suka tambaye manzo daga nan muka ɗauko. Wa ma yudrihi annaha ruqya. To idan muka ce mata suratul salati, Allah ya ce kasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, wanda as-salatu din yana nufin suratul Fatiha. Idan muka ce mata almunajati, saboda mutum yana yin sallah da ita, manzo Allah kuma ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da ubangijinsa. Ba fa lauya na zama na malam ba, a'a, kawai abin da ya bayyana ne gare ni ke abin. Ma'ana dai akwai suna akwai sufa. Idan muka ce suna ne karara, Ummul Kitab, Ummul Qur'an, Fatihatul Kitab, as-sab'ul masani, suna ke. Amma ar-ruqya, suratul Hamdi, suratul Salat, suratul Munajat da duk abin da Imam Suyuti ya faɗa, to wannan sifa ce ba suna ba. Suna ya tabbata a nassi karara, sifa kuma istinbadin da ake ƙarƙashin nassi ya tabbata. Ina fatan kun fahimta. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi suratul Fatiha. Kamar yadda aka faɗa, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce makasudin Qur'ani gaba ɗaya ya tattara cikin suratul Fatiha. Haka ma wani malami ya faɗa, ya ce kuma gaba ɗaya makasudin suratul Fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka, a cikin nan gurin gaba ɗaya dan manufar halittar bawa ɗin ke. To saukar da littafi ku gaba ɗaya da turo da manzanni, ai dan bawa ɗin ya san yadda zai bauta ne. Gaba ɗaya littattafan duniya da aka saukar makasudin su Qur'ani ya kunsa, dan Allah ya ce wa muhaiminan alai, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Shi kuma Qur'ani gaba ɗaya abin da ya kunsa suratul Fatiha ta kunsa sirrin sa, sirrin suratul Fatiha kuma yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga daga nan gurin ka kare kashin bayan masu lakani, dan masu lakani idan an ce sirrin kaza sirrin kaza, to abin da zaka ka samu kuɗi kenan, ko abin da zaka ka ci zaɓe na kansila ko chairman da local government. A'a, shi kuma wannan sirrin kaza abin da zaka ka tsira gobe kiyama, iyyaka na'budu, abin da zaka ka fita salin alin gaban Allah ranar tashin kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kuma ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduna ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun.